Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Ba a Wane ga Banza. Kamar yadda kuka sani kuma shirin ya al'adanta, shiri ne da muke zakulo fitattun mutane waɗanda suka taka rawa a rayuwar al'umma, ya Allah ɓangare na ilimi, siyasa, zamantakewa da ma dangoginsu, domin jin irin gwagwarmayan da aka sha, ƙalubale da ma nasarori, da manufar ƙarfafa masu tasowa su masu kai ga cimma nasu burika a rayuwa. To da Allah a wannan makon muna tare ne da babban bako, wato tsohon kwamishinan yaɗa labarai a jihar Sokoto, tsohon shugaban hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa NBC, kana tsohon ma'aikacin gidan talabijin na ƙasa NTA. Shakundun dai za a iya cewa kusan tsohon ɗan jarida kuma malami ma yanzu a sashen nazarin aikin jarida a Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke nan Sokoto, kana basarake, domin kuwa shine Kogunan Sokoto. Wato anan ina maganar Alhaji Dr. Nasiru Ɗanladi Bako. Muna maka barka da zuwa.
Godiya nake, Aminu. Ya iyalinka?
Alhamdulillah, Isa.
Masha Allah.
Na to, bari mu fara, an ce wasa farin girki. Sunan nan na Dr. Nasir Daniya ga dukkanin wanda yake bin kafafen yaɗa labarai a shekaru da dama da suka fito ba ɓoyayyen suna ba ne. Shin menene tarihin Dr. Nasir Ɗanladi Bako?
To, an haife ni 1 ga watan Septemba 1957. Tun ina yaro nake sha'awan aikin talabijin ko aikin jarida. Na tashi gidanmu cikin Sabeji, ainihin gidanmu na asali cikin Sabeji. To, muna nan Turaki Primary School. Daga nan bayan shekara 2 tahiya ya kai mu Kaduna, saboda lokacin mahaifina yana tare da hukumar Arewa wanda take kula da kasuwanci da tallace-tallace na auduga da sauran ire-irensu, kayan amfanin gona. So da yawa yakan fita ya tai Turai ya dawo ya. Saboda haka daga nan muka shiga makaranta har aka gama sakandare, aka shiga jami'a. To, ina ƙaramin yaro, duk kowane lokaci duk inda nake dole sai an dawo gida bayan sati 2, 3 haka.
Duk inda ake.
Da yawa ba akwai mota ga lokacin kuma babu matsalan tsaro, babu gudun wani abu.
Rayuwa na tafiya dai.
Wani lokaci ma sai ƙarfe 8 ma dare mu kama hanya.
Ƙarfe 8.
Kuma a isa Sokoto daga Kaduna 12n dare, saboda ana da lalura da za a yi ko kila suna ko fadan sarki.
Ba a kwana da kai ba dai a tashi da kai.
Haka take, a tashi da kai. Saboda haka ire-iren wayannan abubuwan ka sa ko da yaushe. Kuma na yi karatun Alkur'ani nan Sabeji. Akwai malamin da yake uba ne ga Malam Bello Mai Zuma na yanzu nan cikin Sabeji, kowa ya san shi, dukan mu nan muka yi karatu akai akai har muka yi abin nan. Da muka shiga jami'a ABU ina shekara 16. To, a lokacin bayan da na gama sakandare, sai wani abokin babana ya taho ya ce, "Wannan yaron tun da kana yawo da shi wani lokaci ka kai shi Ingila, ka kai shi, na ga ya hankalinsa ya isa a ce an ba shi natsuwa shi, eh, saboda haka ya to ya aiki tare da mu gidan rediyo." To, haka aka ɗauke ni ina shekara 16 muka tai Rima Rediyo.
A lokacin ka ƙare jami'a kenan?
A'a, sakandare.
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 Ka samu aiki ma?
Eh, an ka sa ni saboda muna jiran sakamakon WAEC.
WAEC. Oh, tun ma sakamako bai fito ba.
Yi tun bai zuko. To, shi yana ganin cewa duk sanda ya shigo gidanmu nan Sabeji sai ya ga, "Young man, what are you doing? What do you want to?" Sai ka san wadda suke hira da mu, malamai ko dattawa ko abokan ubanka ko abokan mahaifinka ko mahaifiyarka suna tambaya, "Ni kakka ne yi, ni a abin da ka sa a gaba, wani irin aiki kaka sha'awa?" To, wayannan hira hirakin hira suka sa ya ce wata ran mu je. Sai aka kai ni Rima Rediyo, na fara aiki. Cikin wata 2 ni ka zuwa daga Sabeji in ɗauko faifai na da tapes in kai, takawa ƙarfe 4 da asubahi zuwa Tudun Wada.
Tudun Wada.
Zan bi ta asibiti, ta Rijiya Ɗorowa, in bullo bayan Charity Hotel, sannan bilo garkan Dalatu.
Dalatu.
Daga nan sai in tsallaka in shiga Rima Rediyo ne, ka kunna transmitter, sai ka tai mai gadi ya baka makullin tasha, sai ka ɗauka ka buɗa, ka buɗa ko ina, ka kunna ko ne, sannan ka fara watsa shirye-shirye. Daga nan sai a fara taken Najeriya, karatu daga Alkurani, sai ire su da makamantansu, a yi harama, duka wayannan shirye-shiryen. A tun lokacin sha'awan ta zo ta fara shiga koyon sana'a. To da lokacin da na ga ta amshe shi, ta amshe ni gaba ɗaya, duk ni kai na mana ga sana'an ta kwanta min a hankali, sai na ci gaba da bi. Sa a ABU na yi karatun English, Turanci, na kuma yi sociology na mass communication a jami'a ta ABU. Na kammala karatun na sami digiri ina shekara 20.
20.
Na gama digiri.
Ga aiki, ga digiri.
Ga digiri.
Ga shekaru 20.
Kuma lokacin, kowane lokaci, lokacin da aka fara buɗe NTA Sokoto 1976, da ni aka yi.
Ina ma'aikata na farko?
Nuna ran da Husaina Tahiru Kamba ta fara buɗe gidan rediyo, gidan talabijin na ƙasa gaba da NTA. Lokacin ba a ce mata NTA, ana ce mata NTV.
NTV.
Nigerian Television. Wannan 1975 kenan, watan September aka fara ta. Umaru Muhammad shine gamna lokacin, shi ya ba da hili, shi ya ba da inda aka kafa NTA Sokoto.
Wannan gurin da ke Runjin Sambo kenan.
Wanda ka Runjin Sambo. Sai 1976 an ka maishe ta Sokoto Niger Television.
Sokoto Niger.
Television, saboda lokacin ana haɗe da Niger.
Niger.
To bayan da aka kai wannan, sai gwamnatin tarayya ta amshe duka gidajen talabijin da ƙasa gaba ta haɗe su, ta zan NTA 1977.
A lokacin ta zama NTA.
Lokacin ta zama NTA, kafuwar NTA 1977. To mu na farko farkon waɗanda muka yi wannan aiki.
A Sokoto.
A Sokoto, kuma ni ina aji na uku kenan.
A lokacin ka baro Rima Rediyo kenan.
Ina bar Rima Rediyo kenan, saboda ga murya, ga kwarjini, ga komai.
Ana gayu dai.
Sai aka zo Adamu Augi da Keri Ahmed sun ka zo gida, sun ka ɗauki, sun ka sami mahaifina, sun ka ɗauko ni, sun ka ce, "Wannan mun yadda kana son aikin rediyo, amma ka hi dacewa Da TV."
da TV.
Shi a sanadiyan komawa ta talabijin. Kuma hitan da nake yi, in na hita ƙasar waje, nakan yawan, ko kasan lokacin sanyi, idan ana sanyi sosai, winter, ƙanƙara ake fa sosai sosai, ka zauna cikin ɗaki ba ka iya hita. To abokin hirarka talabijin lokacin.
Talabijin, na'am.
Ka yi koyan abubuwa da dama saboda zama ga talabijin.
Saboda akwai dusan kankara.
Haka take, su ka hana ka ma hita. Kuma in kana da sha'awan talabijin, ba irin abin da baka iya koya daga lokacin nan kana zaune cikin gidanka.
A gidanka, Allah sarki.
Cikin gida. Saboda haka sai ta shiga abin nan, sai ka fara sabawa nan take, kana sha'awa, sannan ka zo ka ga ka fara kwarewa. Da kana koyi, kana koyon wasu abubuwa, sai ka ga cikin lokaci kankani ka fara kwarewa.
Na'am. Haka dai tafiya ta ci gaba har daga NTA, to ina aka dumfara?
To NTA na ci best newscaster, wato ni na shahara cikin abokan aiki na.
masu karanta Labarai.
Eh, duka duk na ci za 1979 da ta 80. Sai managing director Adamu Augi ya ce min, "To me za a yi maka? Ka ci shekara 2 gaba ɗaya, wanda kake so za mu ƙara ma albashi."
Sai an tambaye ka.
Eh, saboda haka suka tashi suna yi da mulkin su, ba irin ta abin nan ba ne, suna hira da kai, su kira ka, su ji ra'ayinka game da abin da aka so a yi ma. Sai suka tambaye ni, suka ce, "Kana so ka ƙara ilimi, kana so ka ƙara karatu?" Sai na ce, "Awo, ina so in zuwa masters." Sai aka tura ni, NTA ta biya, na je jami'a ta Lagos 1980, 1980. Na kammala shi ƙarshen 81. So ina shekara 24 na gama masters ina.
A shekara 24. Digiri na biyu.
Na biyu kenan.
A wani ɓangaren shi
Mass communication. Kuma ga lokacin fa suna da ɗan ƙaramin gidan rediyo nasu.
A department
Su ne farko a department, su ne farkon jami'a wanda ya taɓa kafa gidan rediyo Cikin don ɗalibai cikin wurin nan.
don ɗalibai. Su suna da campus radio.
Har suna da campus radio.
Ba ta nesa, ba ta yin abin nan da dama, amma da awa 6 nan da za a kunna ta, sai ka ji ana sha'awa kuma ana ra'ayin aiki wurin. To nan muka samu ƙwarewa wadda ka san kana iya bugun gaba cewa ka isa ga lokacin.
Saboda an horar da ku.
Yin horon da aka yi mana ga lokacin kuma ita ce ta hi mass comm a duk ƙasar nan ga lokacin. Duk malaman da suke da su, Professor Alfred Opubo, Luke Uche, Femi Akinfeleye, duka.
Ita ce wacce take Segun Wale?
A'a, wadda take Lagos dai, a University of Lagos dai, Akinfeleye da Alfred Opubo, mutum ɗaya ne suka je daga nan arewa, kuma da yawa ba a yawan karatu. Kuma ka san lokacin 'yan arewa masu karatu a jami'o'i na kudancin ƙasar nan ba su da yawa. Professor Jibril Aminu shi ne fara zuwa karanta medicine, kiwon lafiya, a kudu, a University of Ibadan. Sannan Alhaji Shehu Musa, tsohon sakataren gwamnatin tarayya, shi ya karanta mathematics a kudu, a University of Ibadan. Sannan Kashim Shettima shi ma ya bi sawunsu, mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, ya je ya karanta banking a Ibadan.
Ibadan.
So ni ina cikin waɗanda suka ga amfanin zuwa Lagos. Kuma ka san wannan ɗin irin taka rawan da na yi ya buɗe musu idanu cewa fa wayannan fa da ake dibin daga arewa kamar ba su san komai ba.
Sun sani.
Sun sani.
Kuma za su iya.
Kuma za su iya fi yadda masu ake tunani, ake zato.
Na'am, to ban sani ba ya tafiyan ta ci gaba da wakana, kila bayan an yi digiri ake kan NTA ko
Ana NTA, saboda wanda na ta Lagos ne ya zan in service. To da na dawo aka tura ni Ingila, na je na yi shekara guda a BBC da British Council da wata makarantar da ake cewa Aid and Vision.
Duka su NTA suka tura ka?
NTA suka tura ni. NTA suka tura ni, kuma kwararrun ma'aikatan BBC ne waɗanda suka yi murabus, waɗanda kuma suke wurin aikinsu, su suka yi mana horo. To kaga bambancin mu da ku kenan. In ka lura ni ban yawan bacin ku, saboda ni na san horon da na samu daban da naku. Ko wani ɗan kasuwa ya buɗe gidan rediyo ko gidan talabijin, shi na ganin nauyi shi tura Aminu Amanawa Ingila wata 9. Ai bai ko tunani haka ne, saboda duk tunani. Amma gwamnati in ta ga dama sai ta ware kuɗi.
Akwai financial resources.
Akwai. Sannan banda haka sai irin British Council ko gwamnatin Ingila ko gwamnatin Amurka su tallafa, su ke su azana dan duk wani hanyoyi irin wannan horon. Wani lokaci gwamnatin Amurka ko gwamnatin Ingila
su suke sponsoring.
So ana yawan samun ire-iren wayannan ci gaba. To daga nan da na dawo 1982 Disamba, sai aka maishe ni Lagos.
Lagos.
To da koma Lagos 1983 ƙarshen Disamba, bayan juyin mulki, mu na waɗanda aka fara tura Lagos, ina mataki na 12 lokacin, level 12.
Ka fara kai manyan.
Na fara. Kuma lokacin kafin mana ta yi NTA Sokoto, kakka sha mamaki, daga ran Juma'a har Lahadi manyan sukan yawan tafiya, ko su je su ga iyalinsu, ko su je wata aiki. Saboda haka ni da shekaru na 24 sai a baro min NTA Sokoto ga hannu na, ina mataki na 12.
Eh, kuma kana matashi.
Ina matashi, amma duk manyan, Alhaji Kere Ahmed, Peter Igo, Alhaji Bello Abubakar. Alhaji Bello Abubakar shine supervisor ɗina directly, shi ke mataki na 14, ni ina 12. To da zara sun yi tafiya sai a baro min gidan rediyo, duk wani abin da ya shafi labarai, duk wani abin da za a watsa, in an ka samu matsala, Ni ne responsible.
kai ne responsible.
Saboda haka na yi saurin tashi cikin mulki da irin wannan gwagwarmaya ta manya, na shige ta da wuri. Saboda a ganin da komawa Lagos Sai aka fara tura ni Dodan Barracks, ni ke zuwa ɗaukan duk jawabin da shugaban kasa zai yi.
A wancan lokacin?
A wancan lokacin, duk wani abin da Babangida, duk wata jawabin da zai yi, ni ka ɗaukan.
Kamar kai ne shugaban mai ɗaukar hoto daga fadar shugaban ƙasan wancan?
A'a, a'a, Wole Coker ne ke yi, amma shi matakinsa 9 yake.
Ok, kai senior da
Ni 13 ne ke lokacin. To daga 13 ne ke zuwa, kai ne shugabansu, wadda ka zo da cameraman ɗinka da sauran, da direba da sauran, kowanne lokaci ni ka zuwa in zauna da shugaban kasa, ni ka directing, ni ka representing. To duk lokacin 1985, duk abin da ya shafi Dodan Barracks duka da ni aka yi, ko Better Life da Rural Woman ko IMF, duk wata labarin da akwai duk wani babban, dan mai ɗaukan network news, sai in tsinto wani abu daga inda abin da na ɗauka, sai in miƙa mai.
kashi wani babban Yan network.
Eh, a ba yan network. Amma duk gaba dai abin da, saboda shugaban kasa na iya cewa ku bani yadda abubuwan da muka yi, sai ka je ka tace shi minti 30 Ka kawo mai.
ka kawo mishi.
Shi mai ɗaukan news ba zai tsaya ya yi minti 30 a bai da wani shi minti 3 ya ɗauka ya tace shi ba. Amma kai za ka zauna ka tsara shi minti 30, hirarrakin da suka yi, tarurrukan da suka yi, jawaban da aka yi, duk wani, sannan ka tace shi yadda za ta gamsar da mutane. To wannan gamsarwa kai ne sai ka ƙara mata gishiri, ka tsaman, ka sa hoto, ka ɗauki audio, duk ka sa, ka tace yadda za ta hito yadda aka sha'awa.
Da haka dai ka san Babangida, ya san ka a yanayin
Duka, ba shi kaɗai ba, tun ina shi mataki na 12, wayannan duk wani abin da ya shafi sojoji da sojan sama da ta ruwa da duka ni ka ɗaukawa.
Kamar kai ne security kenan.
Duk na yi covering duk wayannan. Kasan tura ni Ingila ɗin nan, ayyukan haka take. Saboda haka ba ƙaramin ilimi gare ni da na dawo ba. Ina sane da abubuwa da dama. Saboda haka duk abubuwan da suka shafi Dodan Barracks har 1994 da na baro NTA da na koma NBC, ni ka kulawa da duk wani abin da ya shafi fadan shugaban kasa.
Duk da ka baro NTA a lokacin?
A'a, NTA 1994 na baro NTA.
Ka koma NBC.
NBC. Su suka kira ni suka ce mun kafa NBC, muna bukatan sabon jini.
A lokacin ma aka yi NBC?
A 1992 aka yi NBC. Sai bayan shekara 2 suka ga wannan tafiyan fa an gurgunta ta, abubuwa sun dan dagule. Sai suka ce min, Minister Information Ofonagoro ya kira ni ya ce muna son gyara wurin nan, za mu tura ka, ga abin da muke buƙata ka je ka yi. Muna ganin wayannan tsohin da suke wurin nan ba su da ƙarfin hali na yin canji, irin canjin da muke buƙata. Saboda haka muna bukatan sabon jini. A haka muka ta yi NBC. 1994 na koma NBC, sai aka tura ni Maiduguri a matsayin zonal director. Ni na fara zuwa Maiduguri a matsayin zonal director, ni na kafa ofishin Maiduguri a lokacin.
Shugaban yanki mai kula da arewa maso gabas kenan.
Shi. To lokacin akwai gwamnan Borno, sunan shi Group Captain Ibrahim Dada.
Dada.
To yana cikin waɗanda suke sha'awan shirye-shiryen da nake watsawa da nake gabatarwa a lokacin Morning Ride. Na kafa wata shiri, shine na farko a Afirka gaba ɗaya, shirin na safe ne, na hira da manyan mutane da kowa da Morning show ne, ni na fara yi.
Kamar morning show dai. A NTA.
A NTA. Kuma lokacin NTA kaɗai ta, saboda haka babu wata. 1988 na kirkiro wannan shirin. To har ta yi suna, kuma lallai ta samu karbuwa ga duniya gaba ɗaya ba.
Shi ma ya san ka ta sanadin wannan shirin.
Haka take, ana ce masa Morning Ride. Ko duk wani wanda ya zauna Lagos ya sani da wannan shiri. Duk wani sunan da na yi bayan wannan shiri ne, sanadiyan wannan shiri ne na yi wannan sunan. Saboda haka na zan abokin duk wani mai aiki fadan shugaban kasa, duk wani dan siyasa. Lokacin da Babangida ya ce za a dawo a yi siyasa 1990, za a bari siyasa, 'yan siyasa su fara shiri na mai da mulki ga farar hula, kowa na zakwa NTA saboda samun shiga, saboda yin nan shi ita kaɗai ta. Saboda haka da ni
Babu mai wannan tattaunawa firar maganar shugaban kasa.
Haka Saboda haka tun lokacin nan ne muka koma NBC 1994, sai 1999, yana shekara 41, Obasanjo ya yi min Director General.
Bayan ka daɗe a NBC.
Bayan na yi shekara 5 a NBC. Zama na NBC shekara 5, bayan ta ne na zama DG.
DG.
Gaba ɗaya ina shekara 41. To duk lokacin nan, ran da ya naɗa ni sai ce min, "To, me kake so ka yi?" Na ce, "Ni yanzu."
Haka ya ce, "Me kake so ka yi?"
Ai hirar da muke da Obasanjo sanda nake NTA, ba mai hana ni zuwa ganin shi. Babu. Saboda akwai wata abin nan da ya kafa, wadda wajen muhawara da mutane da al'umma, ana ce masa Obasanjo Leadership Forum, African Leadership Forum a Abeokuta, Ota. Sai ya zaɓo mutum 12 daga ko'ina a ƙasar nan, ya haɗa su, su zo su zauna tare da shi sati 3.
Har yanzu ma ana yi.
Ana yi.
A library ɗin shi.
Haka take. To mu ne course number 4. Shugaban ƙasa Kaunda, Kenneth Kaunda na Zambia, ya zo ya zauna da mu sati 3 nan. Shridat Ramka.
Yana suna shugaban ƙasa ko kafin su zamo?
Yana shugaban ƙasa.
Na'am. Yana cikin waɗanda suka amfana.
Haka. Sannan shi Nyerere ya sauka lokacin, amma sai da ya taho kwana 3 ya zo ya mana horo.
Na Tanzania ko?
Tanzania. To akwai Professor Obumselu da Professor Mabogunje. Kana da wayannan guda hudun tare da Obasanjo, a zauna da su sati 3.
Duk kuna tare?
Muna tare, mutum ku 12 da aka zaɓo daga ko'ina a ƙasar nan. Kabilu daban-daban, addinai daban-daban, a haɗa ku. Saboda burin su gina sabon ƙasa, sabon Najeriya, sabon al'ada, sabon komai.
Tunda duka ta haɗa addinai, Kabilu daban-daban.
Haka take. To ka zauna cikin wayannan, ko Obasanjo ya san ran da ya ce min zan DG NBC, na ce, "Ah, ga wasu fa wanda ke wurin yanzu fa shekarunsa 57, ni na 41, ni zan yi?" Ya ce, "Na san kana iyawa." Haka ya tura ni. To irin wayannan akida na manyan mutane na tsohi magabata yana cikin abubuwan da ya sa ana rashin, ba zan ce adalci ba, amma shugabanci na gari a ƙasan nan. Saboda mu yanzu warinmu da ba su kula, ba su Aminu, babu wani babba wanda ya taɓa yin gwamna ya zauna da yake ya ce, "Aminu, zo mu zauna mu yi labari." Shi babba yake fa bai hudda da kai. Mu kuma ba mu jin duk wannan nauyin, ba mu jin nauyin hudda da wani. Kana wajen taron da muka yi da shekaran jiya Usman Danfodio University. Kowa na hudda, kowa na kamar abokan tafiya. Ba ka gane ma waye malami cikinsu. Professor ya zauna tare da kai, ku yi labari, ku yi hira, ka koyi wasu abubuwa. Shi kuma ya dan saurare ka, in yana da hankali kila ya tsinto wasu abu guda ɗaya biyu daga gare ka. Saboda ko ilimi ma kana samu daga yaro.
Sosai.
Ko ilimi kana samu daga mai gadi. Ilimi kana karu daga hira da direbanka.
Saboda is versatile.
Haka take. Saboda ilimi kowa na da tashi gefe wanda Allah ya masa abin nan da shi.
Na, to daga NBC aka yi ritaya ko kuma ina?
Eh, to abin da na ce wa'adi guda zan yi. Ni haka ne.
Kamar appointment ne shi?
Appointment ne. Ga abin da nake gani zan iya yi. Na ce bayan shekara 4 zan ajiye ta. Akwai dalili, saboda ni ba mai tun wancan lokacin ma na so in koma makaranta, in koma jami'a, in ƙara ilimi. Wanda ya digiri na biyu 1980, to har an kai 1999 bai koma yin PhD ba, ya ƙwari kai ne.
Ya ƙwari kan shi.
Saboda haka na ce ina bukatan in koma makaranta in yi PhD. Duk ɗaliban da muka yi aiki abin nan da su, wai 'yan ajinmu, wasu kusan rabin su sun koma sun yi PhD.
A lokacin.
A lokacin. To ana ta dibin cewa ni zan kasance ɗaya daga cikin wanda za su fara samun PhD. Ina sha'awan PhD saboda na san ƙwaƙwalwa tana iya ɗaukar nauyin irin wannan A lokacin.
a lokacin.
To bayan da na ga abin nan, lokacin siyasa, ana yin siyasa, ni ne lokacin Da mu aka yi zaɓen shugaban kasa Obasanjo 1998 nan cikin Sokoto, 1998 nan cikin Sokoto, hawan Obasanjo 1999, nan Sabeji, nan Akija, abin da ya kawo Ƙofar Atiku, har abin da ya kai bakin Sahara, abin da ya kai Egoriba, abin da ya kai Gobirawa, abin da ya kai Riji. Duka ni na tara matasa, duk kusan rumfuna 14 muka mamaye, muka kawo kujerun nan. To Bafarawa Garkuwan Sokoto ya ci zaɓen gwamna, amma gwargwadon hali cikin wurin nan mu muka yi zaɓen shugaban kasa Obasanjo.
Kuka winning.
Mu muka ci zaɓen. To a jiha gaba ɗaya Bafarawa ya ci, amma lokacin ɗan takararmu Modi Yabo da mataimakinsa Tambari sun faɗi saboda Bafarawa ya kashe su. To tun wancan lokacin na fara irin hulɗa da 'yan siyasa da ƙungiyoyin matasa ta siyasa. Saboda haka ba wani abu ba ne har na zo na tsaya takara 2003.
Na'am, takarar me aka yi?
Senator.
Senator.
Central.
Na'am.
Kuma cikin waɗanda suka taya ni lokacin suna nan barkatai: marigayi Nasiru Zarumai, Tukur Labbo, Ibrahim Ɗan Yaro, ga su barkatai, mutane da dama wanda
duka sun taka rawa.
Falanje, marigayi Falanje, Wazirin Tangaza, Shehu Wazirin shine sakatare na zone lokacin, Ibrahim Ɗan Gaskiya, marigayi, duk mutane na Ahmad Gusau.
Bayan an ka baro nan kenan ka Siyasa.
NBC. Na sauka kujerar NBC 2002 Disamba. So na shiga gadan-gadan zaɓen 2003, da ni aka yi wa'adi na biyu na Obasanjo. To na je bayan zaɓe sai na zama chairman na hukumar Cross River Basin Development Authority.
Hukumar kula da raya kogin.
Haka take, ta jihar Calabar da Akwa Ibom. Kuma baka sani ba irin aikin da a wurin nan da alherin da tare da wayan nan, wallahi ka bar raina su. Wallahi kana wani wuri baka san cewa akwai inda a ɓoye amma akwai arziki masu yawa.
To ko kuma wace sa.
To na yaka nan sai 2007 na koma, aka tura ni Tafawa Balewa University, jami'a ta Abubakar Tafawa Balewa a Bauchi, a matsayin member governing council da acting pro chancellor.
Na jami'ar.
Na jami'a. To mu muka yi lokacin 2006, ni ne na yi chairman na watsa labarai na wannan ɓangare, wannan yankin na arewa maso yamma wa Umaru Musa Yar'adua.
Lokacin da ya takara.
Lokacin da ya takara. Umaru Musa Yar'adua ya bani shekara guda a jami'ar ABU, ga ɗakin sa ga ɗaki na.
Kun san juna kenan.
1977 ya ƙare, ni 1978
ka ƙare, shekara ɗaya ne bambanci.
Bambanci. Kuma mun san juna saboda tahiyar mu ɗaya, mu 'yan socialist ne, 'yan comrade lokacin duka.
Masu ra'ayin
masu ra'ayi. To ayi duk wannan ɗin.
To madalla masu kallo, idan yanzu ke kama akwatin talabijin ku, kuna kasancewa ne da shirin Ba a Wani, inda a wannan makon muka yi nasarar kamu zance na kogunan Sokoto, inda muke jin tarihi da gwagwarmayar da aka sha. Bari mu ɗan sarara, idan shirin ya dawo zai ci gaba.
Sa ya ce
ka yaba kanka.
Saboda haka ya ba da sarautu guda uku, ya ce Dikko shi tambaye ni, har da Katuka cikinsu, da Koguna da Katuka da guda kuma, ya ce in zaɓo guda.
Zaɓi aka baka?
Zaɓi aka ban.
To me yasa ka zaɓi Koguna?
To, Koguna na san tana da alaƙa da Kano, saboda waɗanda suka fara yin koguna a Kano suna nan, ɗaya, biyu, uku wadda na sani. Kuma irin bayani da shi Dikko ya yi min da marigayi Bello N. Junaidu, su suka yi min zaɓi. Suka nuna min cewa duk wanda yake kawo, wanda yake da alaƙa da kogunan ƙasar ma ko daular Usmaniya, daga nan ake samun ruwan sallah, ruwan abinci, ruwan wanka, saboda wanda yake tare da ruwa, Haka duk alherai da ke tare da masu ɗimbin yawa, su mun ce mun san ya dace da kai, saboda duk ko akwai lokacin nan sai an ce duk wanda ya tayi ya ci koguna a gida bai hita da hannu babu wani abu, dole sai ya hito ya ɗebo ruwa ya koma.
wasu alkhairai. Gidan Koguna.
Haka take. Saboda haka da haɗin bakin su muka yi wannan zaɓi.
Na'am, to Allah ya ƙara girma sa.
Ya rabi kuma yanzu an yi shekara 23 kenan Da 2001 aka yi min sarautar nan, kuma za ku ga hoton, na san kila ku sa shi ga wannan shiri.
da sarauta. Insha Allah.
Duk wani wanda ya zo daga baya, kusan kowa yanzu mai sarauta kuma kusan baya na suke, har da mai girma Alu Magatakarda, Sarki Yamma, 2005 aka yi wa Sarki Yamma, aka yi wa Katuka, aka yi wa dukansu. Ni na riga su da shekara 4.
Da wannan sarauta.
Da sarauta, da hawan wannan kujerar. Abin alfahari ne. Kuma ka san irin nauyi da aka rataya a wuyanka, ka riƙe shi, ka riƙe gidan nan, ka riƙe kuma girmanka, kuma ka nuna gabaci yadda ya kamata, ba ƙaramin aiki ba ne. Natsuwa da komai da biyayya da riƙon amana da komai da taimako da tallafawa mutane da kulawa da mutane da zumunci na gari.
Na'am. To Koguna, an ce dukkan nasara tana tare da ƙalubale. Wane ƙalubale aka fuskanta a rayuwa, ko wani abu da in ka tuna shi zai sosa maka rai haka a rayuwa?
A yanzu ma da nake ma magana, abu guda wanda ka ci min rai, yaranmu da suka rubuta JAMB wanda za su karanta mass comm, ka ba su dama, sai ka ga yaro fa ka ba shi admission, ƙila ma cut off mark ɗi ne bai kai ba, amma sai ka ga cikin semester guda, sati 12 ɗin nan, bai ma zuwa aji ba kusan kila sai so biyu.
So biyu. Kuma ilimi ake nema.
Ilimi ake nema, amma shi bai damu ba. Raggaye yaranmu da matasanmu yanzu da shaye-shaye da kaucewa ilimi. Kaga yanzu kai akwai takwarorinka wadda ka tashi da su tun firamare, kila wasu 'yan kasuwa suke, a ganin su me yake yi ga talabijin nan ake biyan sa, ya je buɗe shago cikin kasuwa, a yi gwagwarmaya da shi, ya je na smuggle, za su yi kuɗi. In ka tebi ɗan ɗiyan mutane, kai kana aiki a Alu, sai a diba nawa gare shi.
Nawa ake ba shi?
Nawa ake biya bashi, kila 100,000 iyaka. Amma wani ɗan kansila ko wani ɗan kasuwa, shi ba kowa ba ne fa, amma sai ka gan shi yana kawai yana bugun gaba saboda ya samu miliyan 1 na farko, saboda bai san darajar aikinka ba. Ina mamaki cewa har yanzu mutane ba su san darajar aikin ɗan jarida ba, kuma ba su san ma muhimmancin aikin ba. Sai an zo yana ɓata min rai.
yana ɓata maka
Na ɗaya kenan. Na biyu, duk maganan abin da ka so mutane su yi tsari na gari, su yi biyayya, su yi ladabi, ba su so. Sai dai a kaucewa. Ka san duk wani abun da yaro zai tashi da shi daga addinin Musulunci, akwai lokuta na tashi da sahe da fajar, akwai lokacin yin sallah, akwai lokacin magariba, akwai lokacin isha'i, akwai ranakun sallah, akwai ranakun azumi.
Akwai azumin tsohi, akwai komai, akwai tsari.
Lokaci sosai.
Akwai lokaci. Amma ni in ga da addini da sallah da Ramadan ya wuce, sai mutane su dawo suna yin abubuwa ba tare da tsari ba. Tsari daga addinin Musulunci akwai ta. Ba Bature ne ya kawo tsari ba. Addinin Musulunci tun kafin Bature ya shigo ƙasar nan, komai akwai tsari.
Sosai.
Akwai lokacin yin komai, akwai biyayya, akwai girmamawa. Amma sai ka ga mutane ba su so. Misali, sanda muka yi da kai, me muka yi da kai jiya cewa ƙarfe nawa za ka zo?
Ƙarfe 10.
Gashi kuma ƙarfe 10 sauran minti 5 kana nan.
Sosai.
Amma wani shi ce ma, kai Bature kake.
Kai ka bi tsari, da ka bi tsari ka zan Bature.
Da ka bi tsari ka zan Bature.
Kuma abin nan Musulunci ya tanadar.
Haka take. In addinin Musulunci ya ce kiran sallah ga lokaci, Da limami ga shi.
Lokaci.
Wa'annan abubuwan suna gurgunta ci gaba wasu abubuwa. Sannan son kuɗi da son abin duniya, son abin duniya.
Amma
kaga ni fa na ajiye kujeran DG fa na tahiyata, saboda na san na bashe ta yadda na ga iyaka gwargwadon ƙoƙari na, na yi mata. Lokacin tafiya ya yi. Wani sai ƙara neman wa'adi 10, a ƙara mai.
Wani ma sai ya mutu a kan kujera.
Haka take.
To ta ɓangaren nasara, na san a gwagwarmayar nan ƙila an samu lambobin yabo haka.
Awo. Akwai OON, Officer of the Order of Niger, wadda shugaban ƙasa Obasanjo ya yi min 2006. Wannan an yi kusan shekara 18 kenan da na same. Kuma tun ina yaro, Aminu, cikin abubuwan da na tashi neman roƙo ga Allah, na roƙi Allah tun ina shekara 10 cewa da Allah, Allah ka yi min hanya in yi fice, in sami nasara a wajen aikina, in yi shahara, duniya ta san ni, kuma in ba da iyaka ƙoƙarina, in yi rawan gani, in taka rawan gani aikin duk wata sana'ar da na zaɓa.
A ci nasara.
A ci nasara. Na zo na zama fitacce a NTA. Duniya ta san ni. Na ce cikin wannan, na biyu, Allah ka yi min hanya in yi wa al'umma ta, in yi musu aiki, gwagwarmaya, in tallafa musu, in tada yara, in sa musu hanya. Tun ina level 10, mataki na 10, nake ɗaukan biyan kuɗin makarantar yara a cikin Sabeji. Wasu su yanzu suna assistant director a NBC, wasu su suna custom, wasu su ni na ɗauki nauyi. Na ce Allah ka sa in yi nasara da wannan tafiyan har mutane na al'umma su yi min sarauta, Sarkin Musulmi. Kuma ba ma haka ba, na ce don Allah, na ce Allah ka bani shi kafin ma in cika shekara 50, saboda nuna duniya cewa ana iyawa. 2001, ina shekara 44, na yi sarauta Kogunan Sokoto.
Sarautar Daular Usmaniya.
Gaba ɗaya. Saboda haka abin alfahari ne. Na uku, na ce Allah ka nuna min ran da ƙasar nan za ta yi min abin da ya kamata, za ta girmama ni, ta karrama ni yadda ya kamata, shugaban ƙasa ya laƙa min lamban yabo.
Shugaban ƙasa.
Gaba ɗaya shugaban ƙasa, ba wani ƙaramin gwamna ko minista ba. Duk wannan lokacin da nake Morning Ride a Lagos, waɗanda nake hira da su kowace sati, gwamnoni da ministoci su yi layi suna zuwa, kowane an halarci taron nan saboda ana ganin darajanta, ana ganin kimata, ana ganin tun ina ma tun wannan ina shekara 30. Saboda haka Allah ya nuna min ran da shugaban kasa zai laƙa min wannan lamban yabo, wanda gashi kuma banda haka Allah ya sa aminina ya zo ya zan babana, ya zan sarkina, ya zan komai nau, Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad. Shekara 1 da sati guda ya ban wajen haifuwa. Kuma cikin alfanu da ke tare da hawansa, muna zuwa Ingila da shi, mu je mu ga sarauniya, mu ga yariman Ingila ga lokacin, mu zagaya duk duniya, duk abin da ya kamanci American Senate mun zagaya da shi. Babu hikiman da ya fi duk wayannan.
Kana da Sarki Musulmi Sa'ad Abubakar, kana da Alu Magatakarda Wamakko, magajinka, yayanka, kawunka, kana da tsohon gwamnan jihar Sokoto wanda na gayyace shi ɗaurin aure ɗiyata kuma ya zo, Alhaji Dalhatu Bafarawa. Kuma kana da ire-iren su, kana da Obasanjo, kana da Babangida, me ka rasa?
Kana da makwabci tsohon gwamna.
Kana da Aminu, Allah ya baka kai ma irin wannan, duk wannan alfanu Allah ya maka su.
Ƙasashe nawa aka ziyarta?
Kuma kusan 58.
Duka ka zaga duniya?
Duka na zaga duniya.
Ido sun buɗe sa.
Dai ya ce ta Allah.
Ita ce. Iyali fa?
Iyali, ina da 'ya'ya takwas.
Masha Allah.
Shidda ga wata da mata guda da biyu da jikanyan Sarki Musulmi Maccido.
Masha Allah, mata biyu kenan ke akwai. Abinci fa? Ƙila
Ni ban damu da abinci ba, saboda na ci abinci kala-kala wadda ba wani abu. Wallahi Aminu, babu wani abincin da ke burge ni yanzu, saboda duk na ɗana.
Abincin ƙasa 28.
Duka da kifi da kowane irin kifi wadda ka sani duniya, duk wani na ci.
An ce Ma in ka je har da su kunama, maciji ana
duk kowane irin. A ban da su, ban da macizai da kunama ko babu su. Amma gwargwadon hali ni ban ci, baka ga ban yi irin kiban wasu ba. Wani irin wanda ya ji daɗin irin daɗin da zaka ga ya kumbure, bai ga ko iya tafiya. Har yanzu ga wadda nake, babu wani katon tumbi ko wani. Ina exercise, ina dan motsa jiki, kuma ina rage cin wasu abubuwa, kuma ina ci daidai gwargwado abin da zai yi min amfani. Ban cin abinci a banza kawai dai in tashi ina ci ina haɗewa. Ban damu da su ba. Da zarar na tashi da safe, kofi na kofi da burodi ƙwara biyu. Ni ba mai cin tuwo da safe ba. Ina da wani magaji na, sai ya ci tuwo tun asubahi, tuwo sai da miyan kuka da kasusuwa.
Wataƙila saboda ake da namomi.
Ya tauna kashi kana kallo kaji.
Wataƙila saboda kai ka zaga wasu ƙasashen ne.
Eh, a ba haka ba, kawai dai ni ba mai cin abinci ba ne. Tun ina yaro ma nan Sabeji, wallahi sai tun da safe sai a ajiye min abincin safe, a dawo da rana ƙarfe 1 bayan azahar a kwashe su a sa wasu.
Rana duk baka damu ba.
Ban damu ba, amma in dai an ka bani fura da nono ko da ɗan abin nan kawai ko koko haka, kila kosai guda biyu, shikenan.
To, za a iya cewa burin Koguna ya cika na rayuwa, burukan ka na rayuwa sun cika?
Kusan in ce haka nan, kusan, ko da yake saboda Allah ka yin komai, ban iya ce wallahi, amma yanzu babu wani abu wanda zan ce saboda shi in kashe kaina ko in dami kaina ko in sami hawan jini. Wallahi babu ta. Duk wani abin da ɗan adam zai iya ci, na ci. Duk wani inda mutum zai iya shiga, Na shiga.
ka shiga.
Ko Amurka ne ko Ingila ko duk wani. Tare da Alu ma muka je Russia fa, Russia muka je da Alu.
Rasha.
Russia, wani gari da ake cewa Sochi, tare da Alu muka je. Muka je Sudan tare da Alu. Akwai wani ƙauye inda jikokin Sarkin Musulmi Attahiru da suka baro Sokoto suka kai Sudan, suka makale na, ana ce musu Mai Wurno.
suka je
Har an ba Alu sarauta na Mai Wurno. Tare da ni aka je.
Sarautan.
Na aka ba shi Mai Wurno.
Turakin
Tare da ni aka je da Sarkin Kudun Sifawa, tare da aka yi wannan. Da akwai hikiman da ya haka nan. Mun zauna kamar kana Sakkwato, kana cikin su kamar kana Sakkwato.
Rayuwar Sokoto.
Rayuwar Sakkwato gaba ɗaya, Aminu. So wani me ake nema a duniya kuma? Wallahi babu, sai godiya ga Allah. Kuma ka duba fa, cikin jinsin cikin mutum 200, miliyan 200 wanda ka Najeriya, mu da muka yi aikin DG ko shugaban ko hukumomi ko masana'antu kamar irin ta NBC, ba mu wuce 10,000 ba. Mu da muke da national honor, wannan karamawa ta shugaban kasa, ba mu wuce 6,000 ba. Kuma ina cikinsu, kuma ina tare da Sarkin Musulmi na yanzu, Maccido da ya yi min, amma kuma na yanzu kusan in ce ma kusancin mu yahi. To me ka rasa?
Babu.
Saboda haka ni alhamdulillah, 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 kullum ina cikin godiya ga Allah.
Kullum in na tashi da safe sai alhamdala na kai. Kuma nakan nemi Allah ya taimaka duk wani abokina, duk wani ƙani ko zuriyata, su ma su sami cin irin duniya da na ci.
Masha Allah.
Ina musu fatan alheri, saboda in mutane ba su san abin da ka ci ba, ba su ɗana ba, ba za su san darajarta ba.
Ba za su sani.
Ina son Aminu ya zama DG na NTA wata ran, ya ce, "Ashe mai girma Goguna haka kuke jin daɗi lokacin nan ba ku kira mu ba." Wanda ya ci shi kaɗai, mutuwa zai yi shi kaɗai.
To tambaya ta ƙarshe, ya kuke hasashen aikin jarida?
Ka san ba aiki ne wadda akwai irin alheri da a tare da ita, ba ta kuɗi ba ce, ta sanin mutane. Kuma menene ake cewa yawan
Sanin mutane ai shi ne daraja ma da alkhairin.
Bai wuce komai ba. Duk inda ɗan jarida zai shiga, wallahi wani mai kuɗi, wani babban abu na bai iya shiga.
Tabbas.
Kana isa wani wuri ka ce ni ne Aminu Amanawa daga Alu TV, a buɗe masa, buɗe mana ya shigo.
Sosai.
Sunana, an ce waye ka gate ɗin nan, waye ke bakin gate ɗin nan, an ce Ɗanladi Bako daga NTA, a ce ya shigo. Wani kwamishina yana jira, wani soja, hafsan soja general yana jira, amma sai ce Ɗanladi Bako, ce ya shigo, ce ya shigo.
Daraja ne.
Kana shiga cikin mutane, su kakanninka da ƙawayen mahaifinka, Waliyo Ɗanladi Bako.
Wallahi. To muna
To kaga abin farin ciki ne.
Gaskiya.
Farin jinin nan ba a wargi da shi, ba kowa Allah ya ba farin jini ba.
Wannan gaskiya.
Mutane da dama suna da kuɗi, babu farin jini.
Suna nema ma.
Suna nema, amma wannan shiga zukatun mutane babu ta.
Babu. To muna godiya sosai, Goguna, bisa lokacin da aka samu muka ji tarihi da gwagwarmaya da ma shawarwari ga masu tasowa. Muna fatar wata ƙil nan gaba idan wata damar ta samu muka nema za a amince.
Kuma ni kaina ma ina godiya, kuma Allah ya san cikin abubuwan da nake bugun gaba da su, zama na NBC na buɗe hanyoyi wadda irin mai girma Magatakarda Wamakko, Aliyu Wamakko, zai iya samun gidan talabijin da gidan rediyo. Haka ma Bafarawa yana da nashi gidan rediyo. Sanadiyan zama ta DG na NBC na buɗe frequencies waɗanda za a samu. Babu alfahari wanda duk wani tafsiri ko duk wani addini wanda ya kawo ci gaban addini da aka a watsa wadda tun da ni a sanadiya daidai wadda Alu zai sami nashi lada, ni ma ina samun lada.
Kamar sadakatul jariya.
Haka take, akwai hikiman da ya fi haka nan?
Babu.
Kuma ina godiya, kuma ina miƙa gaisuwa zuwa ga mai girma Magatakarda Wamakko, Magatakarda Aliyu Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, kuma sanata ɗinmu, kuma shugabanmu a APC. Ina godiya kuma magajina, saboda ya san gidanmu tun muna yara, tun kafin ya tafi Amurka ya san gidanmu. Saboda haka ina mika godiya, wannan mika ta saƙon godiya gare shi, kuma ku ɗin da kuka riƙa wurin nan, kuma sannu sannu za ku sha mamaki irin sunan da Alu TV za ta kasance.
Insha Allah.
Tana ci gaba, tana samun ci gaba, tana samun karbuwa. Ina muku fatan alheri.
Muna godiya sosai. To masu kallo, kun dai ji tabbas ba a wani gaban za kun ji yadda tattaunawar ta kasance da bakonmu na wannan makon. Ku biyo mu a wani makon domin jin bakon da za mu kasance da shi domin jin tarihi da ma irin gwagwarmayansa. Sunana Aminu Alhussein Amanawa, nake muku fatan alkhairi.